إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin na Masjid Da'wati wal Irshad domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Sunan Abi Dawud. A yau muna 28 ga watan Shawwal, hijira daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya yi da 2025 miladiya. Wannan shine darasinmu na 27 ko 26, darasi na 26 a cikin Kitabus Sala. Taken karatunmu na yau shine laisa shuja'u alladhi yahmi matiyatahu yawm an-nizali wa naru al-harbi yashta'ilu, lakin fatan ghadda tarafan aw thana basara, lakin fatan ghadda tarafan aw thana basara عن الحرام فذاك الفارس البطل. Wannan malami yake cewa ba shi ba ne jarumi wanda a wajen yaƙi yake iya kare kansa, yake iya ba kansa kariya, yake iya nuna jarumta. Yace jarumi shine wanda yake kawar da idanunsa daga kallon abin da yake haramun. Wannan shine jarumi. Wannan kuma ya yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Kace ma mu'minai su runtse ganin su su kare al'aurarsu, wannan shi tsakaka a gare su. A nan kun ga Allah Maɗaukakin sarki sai ya gabatar da runtse gani, domin ‘yan magana suke cewa an nazaru baridu zina, shi kallo shine rezo wanda yake kaftekin yake da suna zina. Fa nazarun fa ibtisamatun fa kalamun fa mau'idun fa liqa'u. Sai an fara magana sannan akai ga yin, sai an fara kallo sannan akai ga murmushi sannan akai ga magana sannan akai ga haɗuwa a abin da za a yi. Malamai masu hikima suke cewa man ghadda basarahu anara Allahu basiratahu. Duk wanda ya kawar da ganinsa, ya riƙa rintse ganinsa game da abin da yake haramun, to Allah zai haskaka masa basirarsa. Ma'ana yawan kallon abin da yake haram yana daga cikin abin da yake jawo toshewar basira. Yana daga cikin abubuwan da suke toshe basira yawan kalle-kalle na me yake da suna su wannan aka ce na batsa ma ai kai tsaye kowa ya san da haramun ne. To kalle-kallen fina-finai, domin a cikin fina-finai akwai 'yan mata tswala-tswala ko akwai ga sunan dai, in mace ce ita ma akwai samari tswala-tswala tana kallo. To duka yana daga cikin abin da yake jawo toshewar basira. Allah ka ba mu ikon nisantar haka. A yau za mu tashi babun kaifal adhan, babu mai bayani ya ne kiran sallah yake. A can mun gani yaushe aka fara kiran sallah, a nan za mu ga to ya ne kiran sallan yake. Kiran sallah kala-kala ne, haka ita da iqama ma za mu gani a cikin wannan bayanin insha Allah. Malai ce haddathana Muhammad ibn Mansur al-Tusi, haddathana Yaqub, haddathana Abi an Muhammad ibn Ishaq, haddathani Muhammad ibn Ibrahim bin al-Harith at-Taymi an Muhammad ibn Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih qala haddathani Abi Abdullah bin Zaid. Ma'aifina ya bani labari shine Abdullah bin Zaid, sahabin manzon Allah kenan. Qala ya ce lamma amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin naqusi, lokacin da manzon Allah ya yi umarni da ƙaraurawa yu'mal ayita li yudraba bihi linnasi, don a buga ta ga mutane, li jam'in nasi as-salati, don mutane su taru don yin sallah. Tafa bi Wani mai kewayawa ya kewayo a wajena, wa ana na'imun, alhali ina kwana. Rajulun, wani mutum, yahmilu naqusan, yana ɗauke da wata ƙaraurawa, fi yadihi, a cikin hannunsa. Fa qultu, sai na ce, ya Abdullahi, ya kai bawan Allah. Kenan ba sunan mutumin ba ne, a kamar dai kalima ce ta bawan Allah, wanda baka sani ba ai kowa bawan Allah ne ko? Wannan shine kenan. Kamar yadda Hausawa ke cewa wanda ba a sani ba sunan shi Mamman. Su Hausa da kai sun ce Mamman suna nufin kowa Mamman ne. Jayyid, shi yasa zaka kowane suna ana sa mishi Mamman. Mamman Ƙato, Mamman Alhaji Nagode, Mamman Sani, Mamman Rabi'u, abin da ya kama da haka. Yace ya kai bawan Allah, a tabi'un naqus, kana sai da ƙaraurawa ce? Qala, ya ce wa ma tasna'u bihi, me za ka yi da ƙaraurawa? An san ƙaraurawa ko kuloshi ake ce da turanci ko? Da turanci ko sone, wannan abin da ake karkadawa kullin kililin ta abin. Yace fa qultu, sai nace nad'u bihi ila salati, dan saboda mu zan kiran mutane da shi ne zuwa sallah. Qala, ya ce afala adulluka ala ma huwa khairun min dhalik, shin bazan nuna maka abin da yake wannan alkhairi ba? Fa qultu lahu, sai nace masa bala, eh. Qala, ya ce fa qala taqulu, kace Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, salah ba salat ba, an gane ko? Ta'un tuntaqu ha'an inda alwaqfi, ta'un ce amma a wajen tsayawa ha'un ake faɗin ta a larabce kenan. Kenan ba hayya ala salat ba, a'a, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sai karanta mini wannan. Qala, ya ce thumma sta'khara anni ghayra ba'idin, sannan sai ya tahi ya ja daga gare ni ba tare da yayi nisa ba. Thumma qala, sannan sai ya ce wa taqulu, kenan bayan ya dan yi nisa gaba kaɗan da gare ni sai ya ce wa taqulu, sannan kuma ka ce idan aqamta salat, idan zaka tayar da sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala al-falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sai karanta mishi wannan. Yace falamma asbahtu, lokacin da na wayi gari, ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen ma'aikin Allah, fa akhbartuhu, sai na bashi labari, bima ra'aitu, game da abin da na gani na maholki. Fa qala, sai ce innaha la ru'ya haqqun insha Allah, wannan maholki ne mai kyau in Allah ya so, wannan maholki ne na gaskiya in Allah ya so. Fa qum ma'a Bilalin, tashi tare da Bilal, fa alqi alaihi ma ra'aita, ka koya masa abun da ka gani na mahulki, falyu'adhdhin bihi, yayi kiran sallah da shi, fa innahu anda sautan minka, domin shi arfa'u sautan minka, shine anda, ya hika sauti mai ɗaukaka, ma'ana sautinsa ya yi hitowa da kyau fiye da naka. Kun ga a nan sai manzon Allah ya gayi illar da tasa, dalilin da yasa ya ce Bilal ya kiran sallah. Fa qumtu ma'a Bilal, sai na tashi tare da Bilal, fa ja'altu ulqihi alaihi, sai na sanya ina koya masa wannan kiran sallah, wa yu'adhdhinu bihi, yana kiran sallah da shi. Qala, ya ce fa sami'a dhalika Umar Ibn al-Khattab, sai Umar ya ji wannan labarin na mahulki da, wa huwa fi baitihi, yana a gidansa, fa kharaja yajurru rida'ahu, sai ya hoto yana jan zanansa, wa yaqulu, yana cewa wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, laqad ra'aytu mithla ma ra'a, haƙiƙa na ga kwatankwacin abin da ya gani na maholki.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce falillahi alhamd, da haka godiya ta tabbata ga Allah. Qala Abu Dawud hakaza riwayatu Zuhri, haka ne riwayar Zuhri take, an Sa'id ibn al-Musayyib, daga Sa'id ibn al-Musayyib, an Abdullah ibn Zaid, daga Abdullah ibn Zaid, wa qala fihi Ibn Ishaq an Zuhri Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kenan a wajen iqama. Wa qala Ma'mar wa Yunus an az-Zuhri fihi Allahu akbar, Allahu akbar, shi kuma Allahu akbar, Allahu akbar kawai ya kawo, lam yuthanniya, bai kawo Allahu akbar ba sau biyu, ma'ana bai kawo ta ba kaman ta farko. Kenan Allahu akbar, Allahu akbar kala biyu ne. Akwai lokacin da zaka yi Allahu akbar, Allahu akbar, wanga ɗaya ne fa. Allahu akbar, Allahu akbar ɗaya ne, amma asali ɗa nawa ne? Ɗa biyu ne ko? To amma ɗai ake ambatarsa. Shi yasa kenan ko da kiran sallah zaka yi, in wannan zaka yi ba za ka ce ba Allahu akbar, Allahu akbar, a'a, Allahu akbar, Allahu akbar. In yaso in kana so ba sai ka kana bin ba. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Na wannan hadisin a taƙaice abin da yake nuna mana dai, wajen kiran sallah ana son mai sauti, mai kakkauran sauti, wanda domin manuwar kiran sallah shine mutane su ji, faɗakar da mutane. To wanda yake da sauti kaɗan kaɗan kun ga babu wannan siffar tare da shi. Shi yasa manzon Allah ya ce akwai ma Bilal dan shi yana da kakkauran sauti. To amma a yanzu da yake alhamdulillah akwai mukabbir saut, komi ƙarancin sautin mutum inda ya sa wannan za a iya aji. Wannan shine kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Malai ce haddathana Musaddad haddathana al-Haris ibn Ubaid an Muhammad ibn Abd al-Malik bin Abi Mahdhura عن أبيه عن جده قال قلت يا رسول الله, نتي يا مائكين الله, علمني سنة الأذان, ككويا مني سنة الأذان أي طريقة الأذان. السنة هنا زوا معنى الطريقة, دام أكت سنة رسول الله أي طريقة رسول الله. Ashe kun ga da muke cewa mu ƴan sunna ne, kenan muna nuhin mu ƴan hanyar wane ne? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jayyid. Mala ya ce ka koya mini sunnar kiran sallah, yanda ake kiran sallah. Qala ya ce fa masaha muqaddama ra'si, sai ya shahi gaban kaina, ma'ana ya shahi goshina. Wa qala ya ce taqulu, kace Allahu akbar, Allahu akbar. Yanzu ya kamata mu fassara tun da can mun fassara ba. Allah mai girma ko kuma Allah mafi girma, tun da siga ce ta mubalaga. Allah mafi girma, Allah mafi girma, Allah mafi girma. Yace tarfa'u biha sautak, ka ɗaga sautinka in kana faɗin Allahu akbar kinnan. Thumma taqulu, sannan sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. An gane da kyau ko? Ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Takhfidu biha sautak, tare da sausauta sauti a wajen faɗinsa. Bayan ka sausauta sauti sannan thumma tarfa'u sautaka bishahada, sannan sai ka ɗaukaka sautinka da shahada. Abinda ake ma shahada shine ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ka ɗaukaka sautinka, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa ba abin cancanta da bauta sai Allah. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ina shaidawa lallai Muhammad dan aikin Allah ne. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ku zo zuwa sallah, hayya ku zo zuwa sallah. Hayya ala falah, hayya ala falah, hayya ku zo zuwa rabauta, domin sallah a cikinta ne me yake? Dan me yasa aka ce a cikinta ne rabauta take? Domin manzo Allah ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min yawm al-qiyamati min a'malihi as-salah, fa in salahat salaha al-amalu kulluhu wa in fasadat fasada al-amalu kulluhu. Sallah ita ce ake dibi, in ta gyaru komai ya gyaru. Shi yasa ake ce mata al-falah. Kenan ku zo zuwa ga rabauta, ku zo zuwa ga rabauta. Yace fa in kana salatu subhi, Idan ya kasance sallar asuba ce, qulta, sai ka ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm, Allahu akbar Allah. Ne me suna sallah ta hi kwana alkhairi, sallah ta hi kwana alkhairi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mafi girma, Allah mafi girma, la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Wannan hadisi kun ga mun samu ƙarin abubuwa guda biyu. Ƙari na farko da muka samu shine me yake da suna me yake da suna at-tarji. An gane da kyau ko? At-tathwib. At-tathwib shine qad qamatu salat a cikin sallah. At-tarji' shi kuma shine khafdu saut, za mu gan shi a nan gaba. In mun zo gaba za mu tsaidawa in kiran sallan dukkan su kala biyu zuwa kala uku. Na'am. A taƙaice nan mun samu dai a cikin sallar asuba ana ƙara as-salatu khairun minan nawm. Kina kun ga sunna ce. To sai dai ina ake yin ta, nan ne matsala take. Za mu gani akwai hadisin da ya zo ƙarara wanda yake nuna ga inda ake as-salatu khairun minan nawm, kishiyar abin da muke kuma a wannan zamanin. Malai ce haddathana al-Hasan ibn Ali haddathana Abu Asim wa Abdul Razzaq عن ابن جريج قال أخبرني عثمان بن السائب أخبرني أبي وأم عبد الملك بن أبي محذورة عن أبي محذورة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا الخبر. Daga manzon Allah makamancin wannan hadisin. Wa fihi, akwai a cikin hadisin as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm fil ula min as-subhi. Kun gane ko? Fil ula min as-subhi. Kina a wani lokaci ake as-salatu? A kiran sallah na farko. Ko larabcin ka sama sama da kaji an ce ula, a gane ka san me ake nihi. Kinan kiran sallar asuba na farko ake sa me? As-salatu khairun minan nawm. Kuma wannan shine abin da nake yi ne a masallacin mu. An gane da kyau ko? Kuma wannan shine sunna. Kiran sallan farko ake sa as-salatu khairun minan nawm. Kuma wannan ni tun tashi na farko farkon tun tashi na masallacin Ahlus sunna haka na isko suna yi. Har yanzu masallacin Izala na garin mu haka suke. Tun ina ƙarami sai in ce ka ku zo wa'ancan su kowa ga yanda yake, amma su kuma ga yanda suke yi. Amma iyayenmu suna cewa kaga wancan ma ai sai su ma ɓadda mutane. Sai zaman to kenan ma ashe su ne ma ke gyara mutane ba. Su ne ke shiryar da mutane. Da ƙarshe kuma sai muka zo kuma muka bi su. Na'am. Kenan dai as-salatu khairun minan nawm illa da ne kake ka bi wannan ita ce sunna. Amma yana da kyau kamin ka fara kai bayani. Jama'a, tunda zakuwa ta ga mai masallacin da na isko a kiran sallah na biyu suke sa as-salatu. To in na kiran sallah yanda suke haka nake yi, amma da aka buɗe mini masallaci na sai na fara bayani nace to mu in za mu kiran sallah karo na farko za mu sa as-salatu, sallah kiran sallah na farko. Muka ci gaba da yin haka nan. Kenan yana da kyau a yi bayani tunda mutane ba su saba ba. Mala ya ce qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa hadithu Musaddadin abyanu, hadisun Musaddad shi ya hicika shine abyan ai atam. Qala fihi, ya ce a cikin hadisin nasa, qala ya ce wa allamani al-iqamata, ya koyar da ni yin iqama marrataini marrataini, biyu biyu. Me yake ni da iqama biyu biyu? Ma'ana ya koyar da ni iqama kamar yadda ake kiran sallah. An gane da kyau ko? Bari mu zo karanta shi ma ku ji, ita ma iqama kala biyu ce. Yace Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah. Sai ka kara qad qamatis salatu, qad qamatis salah, babu ta a nan dan an gunce riwayar ne. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kun ga wannan nau'in iqama shi da kiran sallah bambanci su menene? Qad qamatis sala kawai da ake kara, kuma wannan ya inganta. Kada ka zo ka ji wani lada ne yayi haka ce ka wancan lada ne bai ma iya iqama ba.
To ba wannan iqama ta tabbata. Yanda ake kiran sallah ka kawo shi, sai dai salon yanda zaka yi, tunda shi iqama ana son sauri sauri. Salon yanda zaka yi ba kamar yanda kake kiran sallah ba. Kayi sai ka zo ka qamat salat, ita kai sai zaka ƙara. Wa qala Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ya ce wa idza aqamta as-salata, idan ka kuma tayar da sallah, fa qulha marrataini, to kace sau biyu, qad qamatis salatu, qad qamatis salatu. A sami'ta, kaji abin da nake faɗa ma? Qala ya ce fa kana Abu Mahzura, sai Abu Mahzura ya kasance la yajuzzu nasiyatahu, baya aske gashin goshinsa. An gane ko? Wala yafriquha, sannan kuma baya raba sa. Ma'ana kun san ai Laraba suna raba gashi haka. An gane ko? Kaman ayi mishi tsoro biyu hakan ga, ko a yi mishi haka mai da dai suke yi, ko su zubo shi duka gaba ɗaya gaba, ko a sako wani gaba ɗaya. To shi gashin shi tun da manzon Allah ya shafa mishi goshi, to tun daga wannan lokacin ya bar aske gashin goshinsa. Dan alfahari da mi? Alfahari da tabarruki cewa manzon Allah ya taɓi mi? Ya taɓi wannan gashin. Shi yasa yake har ya mutu bai aske gashin shi ba. Ko umara ya tafi ko haji sai dai ya rage. Shi wannan sunna ta askewa baya yin ta, dan yana da babbar sunna a saman kansa. Wannan shine ma'anar la yajuzzu nasiyatahu, ay la yaqta'u sha'rahu, sha'ra nasiyatihi, wala yafriquha, kun baya raba shi. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam masaha alaiha, dan manzon Allah ya shafa akan goshin nasa. Wannan Abu Mahzura kin yana ɗaya daga cikin masu kiran sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zuwa gaba zan gaya muku adadin masu kiran sallan manzon Allah da kowanne ina yake kiran sallah. Malai ce haddathana al-Hasan ibn Ali, haddathana Affan wa Sa'id ibn Amir wa Hajjaj, wal ma'na wahid, duk ma'anar su guda ne. Qalu suka ce haddathana Hammam, haddathana Amir al-Ahwal, haddathani Makhul anna ibn Muhayriz حدثه أن أبا محذورة حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah ya bashi labari, Abu Mahzura ya bashi labari akan cewa manzon Allah allamahu al-adana, ya koya mishi kiran sallah 19 kalima, kalima guda 18, wal iqamata kalima guda 19, wal iqamata 17 kalima, ita kuma iqama kalima guda 17. Al adhanu, kiran sallan ga yanda yake: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ku riƙa ƙirga kalmomin, mun haɗi kalma biyu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Ai kuna gani ko? Ba da cikin kai ba ne nake, balle ku ce kuskure ne. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah. Haka ne ko? Hayya 'ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sai ce wal iqama. Nan wannan kiran sallah shi an kawo at-tarji ne a cikin sa. Kenan ashhadu an la ilaha illallah sau nawa ake faɗi? Sau huɗu ko? Ashhadu anna Muhammadar rasulullah ita ma sau nawa? Sau huɗu. Hudu na farko zaka ga su ne tare da sausauta sauti. Bari in yi kushe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wannan shi ake cewa tarji. Sai ka tashi, shine tarji'in. Ay raja'ta ila shahada bi raf'i saut. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, har zuwa ƙarshe. An gane da kyau ko? Wannan shine tarji'i kenan. Na'am. Mala ya ce wal iqama, ita kuma iqama Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala as-salati, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Wannan ita ce iqama. Kaza fi kitabihi, haka ya zo a cikin littafin sa, fi hadithi Abi Mahzura, a hadisin Abu Mahzura. Kiran sallah jumlatan kala biyu ne. Akwai adhanu Bilal, akwai adhanu Abi Mahzura. Kiran sallah na Bilal shine wanda ya shahara a nan, wanda babu maido sauti. An gane da kyau ko? Shine kiran sallan Bilal. Sai kiran sallah na biyu shine kiran sallan Abu Mahzura, shine wanda ake faɗin ashhadu an la ilaha a sauti, sannan kuma a ɗaga. Sannan kuma wajen iqama ba ta da bambanci da irin kiran sallah nawa na Bilal. An gane ko? Bambanci shine qad qamatu salat a cikin iqama ke. Wannan su ne kenan. In an ce ma kiran sallah kala sai ka ce kiran sallah biyu ne. Akwai azanu Bilal, akwai azanu Abi Mahzura. Masu kiran sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su huɗu ne. Na farko akwai Bilal, wanda shine shahararre ko? Za mu ga kiran sallan shi a nan gaba. Shine ke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah a Madina. Haka manzo Allah in aka yi balaguro tare da manzo Allah ko ina ne shi ke kiran sallah. A Makka ma in ya je. Ko da kuma masallacin akwai lada ne, ga shugaban ladanai ya zo, kuma ga shugaban limammai ya zo. Limami ya ba manzo Allah wuri, lada ne ya ba Bilal wuri. An gane kuma dan uwanmu ne bakar fata. Na biyu shine Abu Mahzura, shi kuma shi ke ma manzon Allah kiran sallah a Makka, shine ladanin manzon Allah a Makka in babu wa nan, in babu Bilal nan ko in babu oga kwata kwata nan, shine Abu Mahzura. Sannan mai kiran sallah na uku shine Abdullahi bin Ummi Maktum. Wasu suna ce masa me yake da suna, abin da dai shahara a sunan shi shine Ibnu Ummi Maktum. A sunan shi na asali ma wasu suna cewa Abdullahi, wasu kuma suna cewa ina tsammani Sa'ad ne suke cewa ko menene. Jayyid, wannan shine kenan. Sai na hudun shine Sa'ad. Shi kuma Sa'ad yana kiran sallah a masallacin Quba. Masallacin Quba shine masallaci na farko da aka gina ko? Shine masallacin Quba wanda yake a shigowar garin Madina. Nan ne manzon Allah ya fara yin sallah lokacin da ya yi hijira. To ana ce mishi daga cikin masu kiran sallar manzon Allah, dan manzon Allah wata ran yana zuwa masallacin Quba ya yi sallah. Ina in ya zo nan deja akwai lada ne mai kiran sallah. Kenan wannan su ne guda huɗu: Abu Mahzura, Bilal, Sa'ad da Ibnu Ummi Maktum. Na'am. Malai ce haddathana Muhammad ibn Bashar, haddathana Abu Asim, haddathana Ibn Jurayj, أخبرني ابن عبد الملك بن أبي محذورة يعني عبد العزيز عن ابن محيريز عن أبي محذورة قال ألقى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم التأذين. وزا الله يا كوير دني كيران صلى هو بنفسه شد كنسا. فقال سيتي قل كتي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر, أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد أن لا إله إلا الله, أشهد أن محمد رسول الله, أشهد أن محمد رسول الله, مرتين مرتين سو بيبيو. قال يتي ثم ارجع, sannan sai ka koma, famudda min sautik, sai ka ɗaga sautin naka ka ja shi, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, أشهد أن محمدا رسول الله, أشهد أن محمدا رسول الله, حي على الصلاة, حي على الصلاة, حي على الفلاح, حي على الفلاح, الله أكبر الله أكبر, لا إله إلا الله. هيا زودي كده نسلم أبو محذورة. حدثنا النفيلي حدثنا إبراهيم بن إسماعيل بن عبد الملك بن أبي محذورة قال سمعت جدي عبد الملك بن أبي محذورة ناجي كاكانا عبد الملك بن أبي محذورة يذكر ينا أنبتاوى أنه سمع أبا محذورة akan cewa ya ji Abu Mahzura ya kulu yana cewa alqa alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-adhana, manzon Allah ya koyar da ni kiran sallah harfan harfan, baki da baki, harafi da harafi, Allahu akbar, Allahu akbar, kai har zuwa ƙarshe. Kala ya ce wa kana yaqulu fil fajr, kuma ya kasance yana cewa a sallar asuba, as-salatu khairun minan nawm, sallah ta hi kwana alkhairi. حدثنا محمد بن داود الإسكندراني حدثنا زياد يعني ابن يونس النافع بن عمر يعني الجمحية عن عبد الملك بن أبي محذورة أخبره عن عبد الله بن محيريز الجمحي عن أبي محذورة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم علمه الأذان. Manzo Allah ya koya masa kiran sallah, ya kulu yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Thumma dhakara, sannan sai ya ambata mithla adhani hadisi Ibn Jurayj, kwatankwacin kiran sallan da ya zo a cikin hadisin Ibn Jurayj an Abdul Aziz bin Abdul Malik, wa ma'anahu ma'anansa. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa ma'anahu da ma'anan wancan hadisin. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa fi hadisi Malik ibn Dinar, a cikin hadisin Malik bin Dinar qala ya ce sa'altu ibn Abi Mahzura, na tambayi ibn Abi Mahzura, qultu nace haddithni an adhani abika, ka bani labarin kiran sallan ma'aifinka, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah. Fa zakara, sai ya ambata, fa qala sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, qat, kaman qat shine fa hasib, ma'ana kaman sai ya kwararo sauran hadisin da ya gabata a can, shine qat, kaman dan kada a ƙara maimaita abubuwan ne a can. Wa kadhalika hadithu Ja'far ibn Sulaiman an ibn Abi Mahzura an ammihi an jaddihi, illa annahu qala, sai dai shi ya ce thumma tarji', sai ka koma, fatarfa sautak, sai ka ƙara daga sautinka, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai dai wannan riwayar shazza ce, shine akan cewa ita ma Allahu akbar ana sausauta sauti bayan an yi ta farko. An gane ko? Yace ta farko kamar yadda ashhadu an la ilaha illallah sai an yi sannu sannu sannan a kuma me a daga sauti. To a wata riwayar shi ma Allahu akbar kin sai ka sausauta sauti a farko sannan ka yi me, sannan ka daga sauti. Amma sai dai riwayar shazza ce, ma'ana ba a aiki da ita ko da ta inganta. Al-mahfuz ita ce wacce riwaya ta cewa at-tarji' cikin ashhadu an la ilaha illallah da ashhadu anna muhammadar rasulullah kawai ya zo. Malai ce haddathana Amru bin Marzuq akhbarana Shu'batu an Amr bin Murra qala sami'tu ibn Abi Layla ha'un wa haddathana ibn al-Musanna haddathana Muhammad ibn Ja'far an Shu'bata an Amr bin Murra سمعت ابن أبي ليلى قال أحيلت الصلاة ثلاثة أحوال. أحيلت أي غيرت, أن canza sallah akan halaye guda uku, ma'ana sallah ta gamu da halaye guda uku na canji, tana a haka kuma a canza ta a kawo kaza, za mu gani halayen. Qala ya ce wa haddathana ashabuna, kuma mutanenmu sun ba mu labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, akan cewa manzon Allah ya ce laqad a'jabani an takuna salatul muslimina, hakika ya birge ni ko kuma ya birge ni ko kuma ina son, dukkanin su kalmomin da suke ɗaukan wannan ma'anar, yana birge ni sallar musulmai ta kasance, au qala ko kuma ya ce almu'minina, sallar mumunai, wahidatan, yana birge ni sallar mumunai ko sallar musulmai ta kasance tare wuri guda, hatta laqad hamamtu, har sai da na yi gurin, na yi niyyar an abussa rijalan fid duri, in watsa mutane, ma'ana in tura mutane a cikin gidaje, yunadunan nasa, su kira mutane, bihini as-salati, lokacin sallah, wa hatta hamamtu, kuma har sai da ma na yi niyyar an amura rijalan, in umurce wasu mutane, yaqumuna alal atami, su hau akan bene, benaye. Al-atam shine bina'ul murtafi, ma'ana shine wurare wanda suke masu tsawo ko ginoni masu tsawo. Kenan sai da na so in umurci mutane su yi tsaye akan wurare masu tudu masu tsawo, yunadunal muslimina, Su riƙa kiran musulmai bihini salati, idan lokacin sallah yayi, hatta naqasu, har sai da suka ba da shawarar a sa naqus, ma'ana a sa me ake ce mishi, ƙaraurawa, au kadu an yankusu, a wata riwayar har sai da ma suka kusa su nemi ƙaraurawa su riƙa yawo suna kalkadawa suna ce mutane lokacin sallah yayi. Qala, ya ce faja'a rajulun min al-ansari, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo, faqala, sai ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, inni lamma raja'tu, ni lokacin da na koma, ma'ana lokacin na koma gida, lima ra'aitu min ihtimamika, dan abun da na lura da shi na damuwarka game da ya za a yi a riƙa tara mutane in lokacin sallah yayi. Ra'aitu rajulan, na ga wani mutum a cikin kwara, ka anna alaihi thawbaini akhdaraini, kaman yana sanye da tufafi tsanwaye guda biyu. Fa qama ala almasjidi, sai ya tsaya akan masallaci, fa azzana, sai ya kiran sallah, thumma qa'ada qa'datan, sannan sai ya zamna wani dan zama, ma'ana ya dan jira, thumma qama, sannan sai ya tashi, fa qala mithlaha, sai yayi irin abun da yayi, ma'ana na kiran sallah, illa annahu yaqulu, sai dai yana cewa a nabiyun qad qamatis sala, walaula an yaqula an-nasu, ba dan ma mutane su ce ƙarya nake ba. Qala ibn al-musanna an taqulu, ibn al-musanna ya ce an, ma'ana an taqulu maimakon an yaqula an-nasu, ma'ana ba dan ku ce ƙarya nake ba, la qultu, da na ce inni kuntu yaqzanan, kai ni ina ma halke ne da na ga abun, ghaira na'imin, ba a cikin kwana ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, wa qala ibn al-musanna, ibn al-musanna ya ce laqad araka Allahu khairan, hakika Allah ya nuna maka alkhairi. Wannan shine hali na nawa? Hali na farko. An gane da kyau ko? Walam yaqul amrun, amrun bai ce ba laqad araka Allahu khairan, hakika Allah ya nuna maka alkhairi. Famur bilalan, to ka umurci Bilal, falyu'adhdhin, ya kira sallah. An gane da kyau ko? A taƙaice wannan shine hali na farko a halaye guda uku da manzon Allah ya ce da aka ce sallah ta biya a kansu. Hali na farko min al-infirad ila al-jama'a. A da can in lokacin sallah yayi kowa yayi abu shi ne inda yake so. An gane ko? Shine hali na farko na sallah. To hali na biyu shine sai aka sa kiran sallah idan lokacin yayi kowa zai zo a ina? A inda aka yi kiran sallah a masallaci a taro ayi sallah. Kenan wannan shine hali na farko. Yanzu sauran hali biyu ko? To. Qala ya ce fa qala Umaru, sai Umar ya ce amma inni qad ra'aytu mithla alladhi ra'a, haqiqa ni na ga kwatankacin abin da ya gani, walakinni lamma subiqtu, sai dai ni lokacin da aka riga ni gayin abin maholkin, istahyaitu, sai na ji kumiya, nace to ai ko na gai shikenan. Qala ya ce wa haddathana ashabuna, haka kuma abokanmu sun ba mu labari. Qala ya ce wa kana ar-rajulu, mutun ya kasance idza jaa yas'al, wannan shine hali na biyu. Wa kana ar-rajulu, kuma mutun ya kasance idza jaa, idan ya zo a masallaci isko ana sallah, yas'alu, yana tambayan mutane raka'a nawa aka yi, fa yukhbaru bima subiqa, sai a bashi labarin raka'a nawa aka riga shi. Ana ho cikin sallar amma ba magana suke ba, suna ishara ne. Dai kenan mutum yana zakkuwa sai ya tambaya kai raka'a nawa aka yi, sai a bashi labarin raka'o'in da aka riga shi min salati, na sallarsa. Idan aka gaya mishi ya zai yi, sai ya yi sauri ya yi raka'o'in nan da aka wuce sa, sai ya dora ya ci gaba. Ba san ko an gane ba. Misali ya zo an yi raka'a guda, sai ce kai aboki na raka'a nawa aka yi, sai masa haka. In ya mishi haka shi kuma sai Allahu akbar, ya sauri ya raka'a guda, sai ya taso sai a ci gaba. In an sallame tare za a sallamewa. To haka suke yi a farko. Na'am. Sai ce wa innahum qamu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma lallai su sun tsaya tare da manzon Allah min baini qa'imin wa raki'in, sun tsaya tare da manzon Allah, daga cikin su akwai masu tsayuwa, akwai masu ruku'i, wa qa'idin, kuma daga cikin su akwai wanda yake zamane, wa musallin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da mai sallah tare da manzon Allah. Kamar yana ba da labarin halin ne, ya ce wata ran zaka zo masallaci ka isko wasu na kuma ana cikin sallar ta jami'i tare da manzon Allah ga limami, amma ka isko suna ruku'i, wasu na sujada, wasu na tsaye, wasu kuma suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda sallar ba za ta ɗaya ba, wannan shi ana raka'a ta uku, shi kuma yana nan yana biyan rako'in shi guda uku da suka wuce shi.
Kenan kun ga sallah ba za ta tai ɗaya ba. To shine abin da yake fassarawa. To haka ake kenan. Qala ibn al-Musanna, ibn al-Musanna ya ce qala Amrun, Amrun ya ce wa haddathani biha Husaynun, Husayn ya bani irin wannan labarin an ibn Abi Layla, daga ibn Abi Layla, hatta jaa Mu'az, har sai da wataran Mu'az ya zo. Qala Shu'ba, Shu'ba ya ce wa qad sami'tuha min Husayn, na ji wannan kuma daga Ibn Husayn. Faqala, sai ce la arahu ala halin. Da Mu'azu ya zo sai ya ce ba zan taɓa ganin manzon Allah akan wani hali ba face ni ma na yi yanda yayi. Kenan za a kaddara wannan ne ila qauli, har zuwa faɗin sa kadhalika faf'alu, haka ya kamata ku yi. Kamar hadisin nan sun gunce sa ne. Abinda ake nufi shine haka sallar su take. Sai wata ran Mu'azu ya zo a masallaci sai bai yanda suke yi ba. Da ya zo ya isko yanda manzon Allah ke yi, shi ma ya yi haka. Sai da manzon Allah ya sallame sai ya tashi yana cika abin da ya kubuce masa, sai mutane suke ta kallon sa. To kun ji wani ya zo kuma da sabuwar sallah, an sallame shi kuma gashi ya tashi, maimakon shi ma ya sallame yana wata sallah. To bayan ya sallame sai manzon Allah ya ce to kun ga yanda Mu'azu ya haka ya kamata kuma ku zan yi. Sai zamanto sunna ce menene? Takririya. Ba ma sunna ba, sai zamanto ma farilla, haka za ka yi. Dan yanzu in kai a yanda suke farko baka da sallah. Ka zo ka isko raka uku, ka ce sai ka biya raka uku sannan ka cimma liman. Irin masu dan olo ne ma ai kayi bi babu. Baka ga jam'in kuma baka ga sallar gaba ɗaya kenan. Wannan shine kenan. Jayyid. Na'am. Sai ya ce qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce thumma raja'tu ila hadithi Amr ibn Marzuq. Sai na koma wajen hadisin Amr bin Marzuq, tunda ruwayoyi ne sai an haɗa ruwayoyin ma'ana za ta hutowa. Qala ya ce faja'a Mu'adh, sai manzon Allah, sai Mu'adh ya zo wata ran ya isko ana sallah, fa asharu ilaihi, sai suka yi masa ishara da cewa raka'a kaza aka yi, sai ya ƙyale su. Qala Shu'ba, Shu'ba ya ce wa hadhihi sami'tuha min Husayn, wannan riwayar ita na ji ta daga Husayn. Qala ya ce fa qala Mu'adh, sai Mu'adh ya ce la arahu ala halin, ba zan taɓa ganin manzon Allah akan wani hali ba cikin sallah illa kuntu alaiha, face ni ma akan wannan halin zan yi. Qala ya ce fa qala, sai manzon Allah ya ce bayan an kare sallah, inna Mu'azan, lalle Mu'az, qad sanna lakum sunnatan, ya sunnanta muku sunna, kadhalika faf'alu, to haka kuma za ku riƙa yi yanda yayi. In kun isko ni yanda kuka isko ina yi haka za ku yi, sai an sallame ku tashi ku cika abunda ya abunga. An gane da ko? Ma fatakum fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, a wata riwayar faqdu. Abinda kuka isko ku sallata, abinda ya kubuce muku sai ku mi, sai ku cika daga baya. Kenan ba sai kun cika bakin sannan ku taso kuma ku bi ni. Na'am. Mala ya ce qala wa haddathana, kenan wannan shine hali na nawa? Hali na biyu. Kenan za a cewa hali na farko annahum ya'tuna bima fatahum thumma yuwasiluna ma al-imam, annahum ya'tuna bima fatahum thumma yuwasiluna ma al-imam, za su biya abin da ya kubuce musu sannan su dora su ci gaba da mi, da liman. Kenan wannan shine hali na biyu, sai aka roshe halin aka maida shi kai yanda liman yake kai daga baya sai ka cika abin da ya kubuce maka. Na shine hali na biyu kenan. Qala ya ce wa haddathana ashabuna, sahabban mu sun babu labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, akan cewa manzon Allah lamma qadima al-Madina, lokacin da ya zo Madina, amarahum bi siyami thalathati ayyamin, ya umurce su da yin azumi na kwana uku. Thumma unzila Ramadan, sannan sai aka sabko azumin Ramadan. Wa kanu qauman, kuma sun kasance su mutane ne lam yata'awwadu siyama, ba su saba da yin azumi ba. Wa kana siyamu alaihim shadidan, kuma azumi ya kasance a gare su yana ba su wahala, musamman su da suke ƙasa mai zahi. Fa kana man lam yasum at'ama miskinan, sai ya kasance wanda bai yi azumi ba sai ya ciyar da miskini maimakon azumin. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sabko, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wanda ya halarci wata daga cikin ku ya azumce ta, ya azumce sa. Fa kanat ar-rukhsatu lil marid, sai ya kasance sauƙi ne ga marasa lahiya, wal musafir, da mai balaguro. Fa umiru bis-siyami, sai aka umurce su da yin azumi dole, ba akan zabi ba kamar yadda yake farko. Qala ya ce wa haddathana ashabuna, mutanen mu sun ba mu labari. Qala ya ce wa kana ar-rajulu idha aftara, Kinan ɓangaren azumi shi ma halaye guda uku ne. Nan an ga hali na farko. Hali na farko shine kasancewar azumi akan zaɓi ne. In kana so ka yi azumi, in kana so ka mi ka ciyar, shine hali na farko game da azumi. Na'am, kenan ga hali na biyu, ya ce wa kana ar-rajulu idza aftara, kuma mutum ya kasance idan ya buɗe baki, fanama qabla an ya'kula, sai yayi kwana kamin ya ci, lam ya'kul, to ba zai ƙara ci ba hatta yusbiha, har sai ya wayi sahiya. Shine hali na biyu. Ma'ana da ka yi ci abinci, in dai har kwana ya ɗauke ka, to shikenan babu zancen kuma in ka tashi ka ƙara cin wani abu. Da ka yi kwana shikenan, ko da ka tashi tsakar dare baka dama ta cin wani abu sai azumi. Qala ya ce faja'a Umar Ibn al-Khattab, sai Umar bin Khattab ya zo, fa arada imra'atahu, sai ya so ya sadu da iyalinsa da matarsa. Fa qala, sai ta ce inni qad nimtu, ni wa na yi kwana. An gane ko? Shi kuma ka'ida shine in aka sha ruwa, in dai har kai kwana ko matarka ta yi kwana, to shikenan baka da damar ka kuma muke suna ka sadu da ita ko da daddare ne ko da dai an yi kwana, to shikenan duk abin da yake haramun ga mai azumi, to ka tashi da kwana shikenan ya hau a kanka. To shine Umar wata ran daddare ya nemi matarsa, sai ta ce a ni ho ai na yi kwana, tashi ne na yi. Fa zanna annaha ta'tallu, sai yayi tsammanin a'a dubara ce take masa. An gane ko? Ba ta so ne. Fa ataha, sai ya zo mata, ma'ana bai yarda da abin da ta ce ba. Fa ja'a rajulun, sai kuma wani mutum ya zo min al-ansari, daga cikin mutanen Madina, fa arada ta'ama, sai ya so ya ci abinci. An gane da kyau ko? Fa qalu, sai suka ce masa hatta nusakhkhina laka shay'an, ka bari to mu dan zazafa shi. An gane, ka bari mu zazafa abinci. Fa nama, sai kwana ɗauke shi, ba ya ga zazahe kun ba ya ga abinci. Wannan shi ake ce ma kwai a baka ya hika za a kurki. Wannan shine kenan. Falamma asbahu, lokacin da suka wayi sahiya, unzilat alaihi hadhihi al-aya, sai aka saukan manzon Allah wannan ayar, uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum, an halatta muku da daddare ku sadu da iyalinku. Arrafa shine a nan shine saduwa. An halatta muku daddare ku sadu da iyalinku, kuma daddare ku ci abincin ku har sai dai lokacin asuba. Malai ya ce haddathana Muhammad ibn al-Musanna. Wannan ga mun ga halaye guda biyu na azumi, ga hali na uku na a cikin wannan hadisin. حدثنا محمد بن المثنى عن أبي داود حاء، وحدثنا نصر بن المهاجر حدثنا يزيد بن هارون عن المسعودي عن عمرو بن مرة عن ابن أبي ليلى عن معاذ بن جبل قال أحيلت الصلاة ثلاثة أحوال، أن جوي صلى أكن حالا يقول أكو، وأحيل الصيام ثلاثة أحوال، haka shi ma azumi an juya sa an riƙa canza sa har zuwa halaye guda uku. Wasaqa Nasrun alhadith bi tulihi, sai Nasr ya kwararo hadisin da tsawonsa. Wa qatassa Ibn al-Musanna minhu qissatan, Ibn al-Musanna a cikin hadisin ya ba da wata qissa, salatahum, qissata salatihim nahwa Baitul Maqdis, shine qissa ta sallar su suna fuskantar masallacin Qudus. An gane da kyau ko? Yawa, qattu ay fa hasab, sai ya ambato ya kwararo sauran hadisin. Qala ya ce idan kuka lura kenan wannan shine hali na uku na sallah. Ai hali bi muka zano ko? Hali na uku na sallah shine tahwilus salat ila al masjid al Haram. A da sallah ai ana yi ina ake kallo? Baitul Maqdis. Daga baya sai aka juye ta aka maido ta zuwa kallon masallacin harami. Kenan mun samu halaye guda nawa? Halaye guda uku. Da ƙarshe sai ku zano mini halayen. Ga na azumi shi ma halaye cikon hali guda na uku. Yace qala alhalu thalithu, hali na uku, anna rasulullahi kenan na sallah, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qadima almadina, manzon Allah ya zo Madina, fa salla, sai ya salla, ya'ni nahwa Baitul Maqdis, ma'ana yana fuskantar masallacin Qudus, 13 shahran, wata 13, kinan shekara ɗaya da wata guda ko. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah ya sabkar da wannan ayar, qad nara taqalluba wajhika fis sama, hakika muna ganin jujuyawar fuskarka a sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, to da sannu za mu juyar da kai alqiblar da kai yarda da ita, Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to a yanzu ka fuskantar da fuskarka ɓangaren masallacin harami. Wa haythu ma kuntum, a duk ma inda kuka kasance, fawallu wujuhakum shatra, to ku fuskantar da fuskarku a yankin sa, ma'ana na masallacin harami. Fawajjahahu Allah ta'ala ila al-Ka'ba, sai Allah ya fuskantar da manzon Allah zuwa ga Ka'aba. Sai abin ya fara bakanta ma Yahudawa rai, da manzon Allah ya zo yana kallon Baitul Maqdis suka ce kai, ai kun gani, tunda dai alƙiblan mu yake kallo yana sallah, nan gaba ma za a yi musuluncin ma ya bar shi ko mu Yahudanci. To sai aka juye alƙibla aka maido ta masallacin harami. To shine suka fara cewa kai, Muhammadun gashi duk abin da yake daidai da mu ƙoƙarin yake sai ya canza shi. Na mali ya ce wa tamma hadithuhu, sai ya cika hadisin sa. Wa samma Nasrun sahibar ru'ya, Nasr ya ambaci ma'abucin ru'yan, ma'ana wanda ya maholkin. Qala ya ce faja Abdullah bin Zaid rajulun min al-ansar, sai Abdullah bin Zaid shine mutunan kenan, wani mutum daga cikin mutanen Madina. Wa qala fihi, sai ya ce a cikin sa fastaqbala al-qibla, sai ya fuskanci alqibla, ma'ana maholkin da yayi mutunan sai ya fuskanci alqibla. Qala ya ce Allahu akbar har zuwa ƙarshe, har zuwa ƙarshen kiran sallah. Na'am. Sai ya ce hayya alal falah marrataini, sau biyu, Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa, thumma amhala hunayatan, sannan sai dan jira dan kaɗan, thumma qama, sannan sai ya tashi, faqala mithlaha, sai ya gayi makamancinsa, ma'ana irin wanda ya a farko, illa annahu qala, sai dai ya ce zada ba'da ma qala, ya ce bayan ya ce hayya ala salat, ya ƙara bayan kiran sallah hayya ala falah, qad qamatis salat, qad qamatis salat, bayan hayya ala falah sai faɗi qad qamatis salat. Qala ya ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa laqinha Bilalan, ka koyar da wannan kiran sallah ga Bilal. Fa adhana biha Bilal, sai Bilal yayi wannan kiran sallah. Wa qala fi sawmi, sai ya ce game da azumi, qala ya ce fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to lallai manzon Allah kana yasumu thalathata ayyamin min kulli shahrin, ya kasance yana sallatar kwana uku a kowanne wata, wa yasumu, yana azumtar kwana uku a kowanne wata, wa yasumu yawma Ashura, kuma yana azumtar ranar Ashura. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya sabkar kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, an wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta shi ga wanda suka gabace ku, ila qauli, har zuwa faɗin sa ta'amu miskin. Fakana man sha'a an yasuma sama, sai ya kasance wanda ya so yayi azumi yayi azumi, wa man sha'a an yuftira, wanda kuma ya so ya aje azumin, wa yut'imu kulla yawmin miskinan, sai ya ciyar da kowanne ini miskini, ajza'ahu, ya isar masa zalika wannan. Wa hadha haulun, wannan ma canji ne daga yanda ake a farko. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya sabkar da shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alkur'ani a cikinsa, ila ayyamin ma'dudat, har zuwa faɗinsa ayyamin ukhra. Fa thabata as-siyamu ala man shahida ash-shahra, sai azumi ya tabbata akan wanda ya me da suna ya halarci watan, ma'ana wanda yana raye watan ya zo. Wa alal musafiri, kuma akan mai balaguro, an yaqdiya, ya biya abunda ya sha na azumi. Wa thabata at-ta'amu lish-shaykhi, sai ciyarwa ta tabbata akan wanda yake lattizo, al-kabir, babba wanda baya iya azumi, tsoho kenan. Wal ajuz, da kuma me yake da suna tsohi, alladaini la yastati'ani as-sawma, wa inda ba sa iya yin azumi. Waja asirmatu, sai Sirma ya zo, wa qad amila yawmahu, yayi aiki a ininsa. Wa saqal hadith, sai ya ambaci sauran hadisin. A taƙaice wannan hadisin abin da yake nunawa shi ma azumi halaye guda uku ya game da su kaman sallah. Hali na farko shine a da kana da zaɓi, an gane da kyau ko? In ma ka yi azumin, me yake da suna, hali na farko shine azumin da ake yi na kwana uku ne a cikin kowanne wata da azumin Ashura. Hali na biyu shine azumin ma in ka ga dama ne ka yi, ko ka yi azumi ko ka ciyar da miskini. Hali na uku shine bayan an farlanta azumin an bar kasancewar in mutum ya yi kwana shi kenan, ko da dare ka tashi ba ka damar ka ci komi, to a wannan lokacin kuma sai aka shahe, kana da dama kai ta abin da kake so har zuwa Ketowar alfijiri ko da ko kayi kwana. Wannan kenan su ne halaye guda uku na azumi. Wannan dai dukkanin shi abin da yake ƙara nuna muna, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Malamai suke cewa ash-shari'atu ja'at li takmilil masalihi wa ta'tilil mafasid. Shari'a ta zo ne don ta cika muna abin da ya dace da mu, ta kore muna abin da bai dace da mu ba. Duk abin da kaga Allah ya shar'anta muna, to ya dace da mu ne, yin sa shine alkhairi a gare mu, nisantar sa kuma shine sharri a gare mu. Anan za mu dakata. Akwai sanarwa guda biyu. Sanarwa ta farko shine muna sanar da yan uwa cewa kwamitin mu na Lajnatul Irshad li Musa'adatil Muslimin al-Judud, kwamitin mu wanda yake kula da karantar da sabin musulunta ya fara aiki. Kinan sakamakon wannan muke kira ga duk wanda ya san wani mutum da ya musulunta, yana iya kawo shi a wannan wurin ya tuntuɓe mu don saboda a kawo shi a karantar da shi. Karantar da su ta hanyar za mu riƙa ɗaukar nauyin kuɗin taksi kinsu. Idan suka zo za a ba su kuɗin taksi na tahiya da komawa, kuma za a sai musu littafin da za su karatu a cikinsa. Bayan wannan kuma wannan kwamitin yana da kes wanda duka yake da burin ya yi musharaka a cikin wannan aikin alkhairin, domin ba ƙaramin aiki ba ne ga dukkanin wanda ya san mahimmancin karantar da wani. Kenan yana da akwai dama ta ya ga shugaban wanda yake kula da keskin wannan sabin musuluntar, shine Abdulhamid. Yana nan? Mala Abdulhamid. Na'am, gashi nan kenan, tashi tsaye. Wannan shine Mala Abdulhamid, shi ke kula da kes na sabin musulunta wanda ake taimaka musu ta hanyar karantar da su da abin da ya kama da haka. Kenan akwai tsari da muka sa na duk wata mutum zai yi alƙawalin abin da zai riƙa sakawa don ci gaban wannan aikin. Kenan wanda yake so yana iya gan shi, sai a rubuta sunan shi, ko shi ko sekretar ina yake, Mala Ibrahim ga nan, ko shi insha Allah sai a gansu za don a ba da gudunmuwa ta wannan aikin. Muna fatan Allah ya datar da mu. Sanarwa ta biyu shine, in Allah ya so banda gobe zan yi balaguro, zan koma Kano. Kun san aikin da na fara na da muka fara na tarjaman Alkur'ani ba mu kammala ba, sai na koma insha Allah, tunda yanzu mun samu dai rubu'i, mun samu daga Suratul Nas zuwa Suratul Fatir, dukkan su mun yi tarjamar su, sai dai gyaran ne ba a kammala ba. Yanzu in na koma kuma za mu ci gaba mu ga abin da ya samu. In ta samu, in ban kare ba, in na gaji da zama ko kuma guzuri na ya kare, sai in komo in yoya. In na dan yoya kuma, tunda kasuwanci nake ba zaman nake ba, in na dan yoya kuma sai in koma. Wannan shine kenan insha Allah. In ina neman afuwar ƴan uwa, amma karatu zai ci gaba. Akwai Dr. Abbas zai zo ya ci gaba da karatu kamar yadda aka saba, vendredi samedi. Kenan a ba da haɗin kai kamar da aka saba da babu haɗin kai na halartowa da kuma ƙoƙarin taimakawa wajen gyara kaya da sauransu, a yi kamar ina nan insha Allah. Muna fatan Allah ya amfanar da mu karatun da muke yi, sannan kuma ya ba mu ikon aiki da shi, ya sa mu ci amfaninsa duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.